1963 ita ce shekarar da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya yi murabus. A shekarar ne aka yanke wa Chief Obafemi Awolowo hukuncin ɗaurin shekaru 10 a kurkuku. Haka kuma a shekarar ne Najeriya ta zama jamhuriya. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe. Sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku danna musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan, muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, to ku karkaɗa kunnuwanku ku sha labari. Barkanmu da shigowa 1963. A ranar 1 ga watan Janairu 1963, gwamnatin tarayya ta mayar da Chief Samuel Akintola bisa kujerarsa ta firimiyan jihar Yamma, bayan da kotun ƙoli ta ce ba a bi ƙa'ida wurin cire shi ba. Sannan rahoton kwamitin bincike na mai shari'a Coker ya wanke shi daga zargin badakala. Akintola ya kafa gwamnatin haɗaka da 'yan jam'iyyar NCNC da ke jihar Yamma, inda ya baiwa jagoransu Chief Remi Fani Kayode muƙamin mataimakin firimiya. Kuma suka yi raba daidai a muƙaman gwamnati, inda ya naɗa 'yan jam'iyyar NCNC 11 a matsayin ministoci, bayan da ya soke ministoci 14 da ke goyon bayan Awolowo. Hakan ya sa suka yi daidai da adadin ministoci na sabuwar jam'iyyarsa ta UPP. Firimiya Akintola ya kuma amince da sharaɗin NCNC cewa zai goyi bayan ƙirƙiro jihar Yamma ta Tsakiya, wacce a baya yake adawa da ita. Sai dai ranar 28 ga Mayu 1963 sai reshe ya juye da mujiya, lokacin da kwamitin shari'a na Majalisar Sarauniyar Ingila ya warware hukuncin da Kotun Ƙolin Najeriya ta yi cewa Akintola bai tuɓu ba. A cewar kwamitin, gwamna na da ikon cire firimiya matuƙar firimiyan ba shi da goyon baya mafi rinjayen 'yan majalisa. Don haka, Alhaji Dauda Adegbenro na jam'iyyar AG shi ne halattaccen firimiyan jihar Yamma, ba Samuel Akintola ba. Wannan hukuncin ya faranta ran mabiya Awolowo 'yan AG, inda suka fito suna murna da sowa a manyan titunan Legas da biranen jihar Yamma. Amma fa ba a nan take ba. Domin ko awa ɗaya kafin yanke hukuncin, Akintola ya kira zaman majalisa na gaggawa, inda suka yi wa tsarin mulkin jihar gyaran fuska da suka ce ya fara aiki tun Oktoban 1960. A ciki suka ce ba za a iya cire firimiya ba sai gida ya kaɗa masa ƙuri'ar rashin amincewa. Nan take suka kaɗa ƙuri'ar rashin amincewa da Adegbenro tare da amincewa da Akintola a matsayin firimiya. A ranar 6 ga Yuni, Majalisar Wakilai ta Tarayya ta amince da wannan gyaran a wani zaman gaggawa da ta yi. Daga batun da'awa sai na rikicin ƙidaya. A ranar 19 ga Fabrairu 1963, Firaminista Sir Abubakar Tafawa Balewa ya soke ƙidayar al'ummar da aka gudanar a shekarar 1962. Alhaji Tafawa Balewa ya ce tunda an kasa gamsuwa da sakamakon ƙidayar, za a gudanar da sabuwa cikin watan Nuwamba. A watan Satumba, Firaministan ya gana da firimiyoyin jihohi, suka amince a gudanar da ƙidayar a kwanaki 4 kacal maimakon kwana 17 da aka ɗiba a 1962. Sannan an ƙara ma'aikatan ƙidaya daga 45,000 zuwa 180,000. Haka kuma sun amince jami'an kowace jiha ne za su gudanar da ƙidayar, amma za a tura masu tantancewa daga sauran jihohi. Domin samun nasarar aikin, sai suka amince a ƙara kuɗin gudanarwa zuwa fam miliyan 2.500,000. Sai dai maguɗin da aka tafka a wannan ƙidayar har ya fi wanda aka yi a baya. Don haka zuwa ƙarshen 1963 da aka kammala tattara sakamako a Legas, gwamnati bata sake shi ba, tana ta aikin tantancewa. Ku biyo mu cikin shirinmu na 1964 domin jin adadin da kowace jiha ta samu da kuma martanin da ya biyo baya.
A ranar 12 ga Maris 1963, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya ƙaddamar da gidan talabijin mallakin jihar Arewa mai suna RKTV ƙarƙashin Hukumar Yaɗa Labarai ta Arewacin Najeriya, BCNN. Tun dai 15 ga Maris 1962 tashar ta fara yaɗa shirye-shiryenta daga mazaunin wucin gadi da ke Independence Hall, Government College, Kaduna. A cikin watan Fabrairun 1963 kuma ta koma aiki a ofishinta na dindindin da ke lamba 7 Hospital Road, Kaduna. Daga nan ne kuma ta fara yaɗa shirye-shiryenta cikin harshen Hausa da Turanci na tsawon awa 3 kullum, kwanaki 6 a sati. Bugu da ƙari, kashi 1/3 na shirye-shiryenta a Najeriya ake shirya su, yayin da ragowar na Turai ne. Tashar tana da rassa uku a Kano, Kaduna da kuma Zaria. Daga batun yaɗa labarai sai kuma na sarauta. A ranar 23 ga watan Maris 1963, Sarkin Kano Alhaji Sir Muhammadu Sanusi ya yi murabus bayan da binciken Moffat ya same shi da laifin badakalar kuɗin al'umma. Baturen binciken Mr. DJM Moffat ya shafe kwanaki 144 yana bin bahasin yadda ake tafiyar da kuɗaɗen masarautar Kano. Rahotonsa ya ce ya gano tasirin sarkin ya yi yawa a masarautar Kano, ta yadda ma'aikata ke ɗauka ikonsa na gaba da na gwamnati. Ya kuma ce Sarki Sanusi na ƙwace filayen mutane bisa iƙirarin wai asalin iyayensu bayi ne. Haka kuma yana karɓar kuɗi da sunan bashi daga baitulmali ba tare da biya ba, ya yi amfani da su wurin sayen motocin alfarma da gyara ginin fadojinsa da kuma sauran kayan ƙyale-ƙyale. A ɓangaren hakimai kuma, rahoton Moffat ya ce duk wanda Sarki Sanusi zai naɗa sai ya sayi sarautar, kuma akwai awalajar da yake ci gaba da biya don a bar masa kayansa. Su ma kuma haka suke ɗora dagatan da ke ƙarƙashinsu wannan haraji. A ma'aikatar lafiya, binciken ya samu ɗan iya Ado Sanusi, babban ɗan sarkin, da laifin ci da ceto, wato karɓar cin hanci don kuɓutar da mutane daga hannun shari'a. Sannan kuma rahoton ya ce ɗan iya Ado na haɗa baki da jami'an asibitin birnin Kano wurin aringizon kuɗin sayan magani tare da cefanar da wanda aka saya ga 'yan kasuwa. Shi kuwa mai unguwar Mundubawa Alhaji Shehu Kazaure, Mr. David Moffat ya ce ya karɓi cin hancin dubunnan fama-famai wurin raba filayen da aka ware domin samar da hanya a yankin Sabon Gari, sannan ya yi aringizon fiye da fan 23,000 wurin ba da kwangilar kwalbati ga sarki da jami'an masarauta. A ɓangaren ilimi kuwa, Mr. Moffat ya ce ya samu kansilan Alhaji Ahmad Rufa'i Daura da almundahanar fan 34,000 cikin shekaru 2 ta hanyar aringizon kwangila da karɓar cin hanci wurin ɗalibai masu neman tallafin karatu. Shi kuwa babban alƙalin Kano Malam Umaru, Moffat ya ce ya same shi da laifin haɗa baki da sarki wurin cefanar da dukiyar magada. Daga ma'aikatar ayyuka kuwa, Moffat ya ce duk wata kwangila da za a bayar sai an ba Sarki Sanusi salalarsa, kuma wakilin sana'a Alhaji Shehu Mai Mota shi yake karɓa a madadin sarkin. A ɓangaren samar da kuɗin shiga kuwa, rahoton Moffat ya ce badakalan Mutawallan Kano, wanda shi ne kansilan ayyuka, ta jawo asarar fan 65,000. Bayan da sarkin Kano ya murabus, sai aka tura shi zuwa garin Azare da ke masarautar Katagum a jihar Bauchi ta yanzu. Idan kuna tare da mu a cikin shirinmu na 1979, za ku ji yadda gwamnatin jihar Kano ta dawo da sarkin garin Wudil. Daga batun saukar sarkin Kano sai kuma na martanin Kanawa. A cikin watan Afrilu 1963, magoya bayan sarkin Kano Murabus, Alhaji Sa Muhammadu Sanusi, suka kafa sabuwar jam'iyyar Kano People's Party, KPP, domin matsa gwamnatin jihar Arewa lamba ta dawo da sarkin bisa kujerarsa. Wannan jam'iyya ƙarƙashin jagorancin wani ɗan doka Bello Minjibir, mafi yawan magoya bayanta mutanen fada ne da suka yi wa jam'iyyar NPC tawaye. Sai kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya, kasancewar Sheikh Ibrahim Inyas ya naɗa sarki Murabus ya zama halifansa. Ba da daɗewa ba, hukumomi suka kama manyan shugabannin KPP bisa zargin cin mutuncin Sardauna, sai dai duk da haka Jam'iyyar ta ci gaba da samun goyon baya. Daga siyasar masarauta sai kuma batun tattalin arziki. A cikin watan Afrilu 1963, gwamnatin jihar Arewa ta ƙaddamar da kamfanin masaƙan Notex Nigeria Limited mai samar da yadin kofilin. Shi dai wannan kamfani haɗin gwiwa ne tsakanin wani ɗan kasuwa daga Sudan mai suna A.E. Sarusi, wanda ya zuba kaso 53 cikin 100 na hannun jarin, sai kuma kamfanonin gwamnatin Arewa suka zuba kaso 40 cikin 100, yayin da 'yan kasuwar jihar suke da kaso 7 a cikin 100. Kamfanin ya tura wasu 'yan Arewa guda biyar zuwa Jamus domin samun horo kan harkokin masana'antar. Yayin bikin ƙaddamar da kamfanin, Firimiya Sir Ahmadu Bello ya nuna matuƙar gamsuwa da yadda Turawa ke ba da himma wajen horas da 'yan Arewa a dukkan matakai, tare da yabawa da yadda ma'aikatan ke nuna ƙwazo wajen koyon aiki. Daga batun masana'antu sai kuma sha'anin banki. A ranar 25 ga watan Yuli 1963 aka naɗa Alhaji Aliyu Mai Borno, ɗan Najeriya na farko da ya zama gwamnan babban banki. Wannan ya biyo bayan ritayar da tsohon gwamnan bankin Mr. R.P. Fenton ya yi a ranar 24 ga watan Yuli. Shi dai Aliyu Mai Borno mutumin Yola ne da ke jihar Adamawa ta yanzu, kuma ya yi karatunsa a makarantar Middle ta Yola, daga nan ya wuce kwalejin Barewa da ke Zaria. Bayan kammala sakandare ya samu tallafin karatu zuwa jami'ar Bristol da ke Ingila, inda ya karanci fannin tattalin arziki, ya kammala a shekarar 1957. Bayan dawowarsa Najeriya, ya fara aiki da hukumar ma'aikatan jihar Arewa, kafin daga bisani ya koma babban bankin Najeriya a matsayin mataimakin sakatare. A shekarar 1962 ya zama ɗan Najeriya na farko da ya zama mataimakin gwamnan babban bankin. A watan Yunin 1963 kuma, Firaminista Sir Abubakar Tafawa Balewa ya amince ya naɗa shi gwamnan babban bankin ƙasa na farko a Najeriya. Daga batun banki sai kuma na sabuwar jiha. A ranar 14 ga watan Agusta 1963, gwamnatin tarayya ta yi nasarar ƙirƙiro jihar Yamma ta Tsakiya daga tsohuwar jihar Yamman Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan da majalisar dokoki ta sahale a gudanar da ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a, inda fiye da kashi 90 cikin 100 na mazauna lardunan Benin da Delta suka goyi bayan samar da sabuwar jihar. Daga nan ne kuma aka rantsar da Chief Dennis Osadebe a matsayin firimiyan riƙon ƙwarya na wata 6 kafin lokacin da za a gudanar da zaɓe. Haka kuma an kafa majalisar zartarwa mai ƙunshe da wakilai guda 12, biyar daga NCNC, uku daga UPP, biyu daga AG, sai wasu biyun daga NPC. Wannan mataki dai wata babbar dabarar raunana Action Group ce tare da ba NCNC mai ƙawancen siyasa da NPC rinjaye a sabon yanki. To daga batun cicciɓa NCNC sai kuma na binne AG. A ranar 11 ga Satumba 1963, babbar kotun Lagos ta ɗaure jagoran adawa a majalisar tarayya, Chief Obafemi Awolowo, shekaru 10 a kurkuku bisa samunsa da laifin shigo da makamai ba bisa ƙa'ida ba. Ko da yake ta kasa tabbatar masa da laifin shirin yi wa Firaminista Tafawa Balewa juyin mulki. Mai shari'a George Sodeinde Sowemimo ya kuma yi wa sauran mutane 17 da ake tuhuma ɗaurin shekaru 2 zuwa 7, yayin da ya sallami mutum uku. An dai tuhumi Awolowo ne da laifuffuka guda uku da suka haɗa da cin amanar ƙasa, haɗa baki da kuma shigo da makamai ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai Chief Awolowo da sauran waɗanda suka gurfana sun musanta wannan tuhuma, inda suka ce kawai dai manufar gwamnati ita ce ta rusa AG da kuma ɓata sunan jagororinta. A jawabin da ya gabatar kafin yanke masa hukunci, Awolowo ya ce ya shafe shekaru 30 yana siyasa, kuma yana cikin waɗanda suka ƙwato wa Najeriya 'yanci daga Turawan mulkin mallaka, don haka abin takaici ne a ce wai yau shi aka samu da laifin cin amanar ƙasa. Daga batun murƙushe 'yan adawa sai kuma na bunƙasa addinin Islama. A cikin watan Satumba 1963, Sarkin Kuta da ke cikin jihar Niger ta yanzu, Malam Ahmadu Bahago, ya gayyaci Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello wurin bikin musuluntar talakawansa su 1,357. A nan ne Sardauna ya raba musu mushafin Alƙur'ani guda 100 da carbi 1,000 Sai kwafi 1,000 na littafin Ibada da Hukunci. Tun daga nan Sardauna ya rungumi aikin musuluntar da arna a arewacin Najeriya, amma saboda dalilai na siyasa da neman zaman lafiya baya zuwa da'awa a yankunan Kirista. A ranar 27 ga watan Satumba 1963, gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya suka shiga yajin aikin gama gari bayan gaza cimma matsaya da gwamnati kan batun ƙarin albashi da inganta yanayin aiki. A lokacin yajin aikin, ma'aikatan gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu, kai har ma da mutane masu neman aiki sun ba da cikakken goyon baya. Lamarin ya durƙusar da aikace-aikacen gwamnati a faɗin Najeriya. Kwana 3 da fara yajin aikin, gwamnati ta kafa kwamitin sauraron ƙorafinsu ƙarƙashin mai shari'a Adeyinka Morgan. Idan kuna biye da mu cikin shirinmu na 1964, za ku ji sakamakon wannan kwamitin. Daga batun ƙwadago sai kuma na gyaran kundin tsarin mulki. A ranar 1 ga watan Oktoba 1963, lokacin da Najeriya take cika shekaru 3 da samun 'yancin kai, aka fara aiki da sabon tsarin mulkin da ya mayar da ƙasar jamhuriya. Sabon kundin ya karɓe ikon naɗin gwamnonin jihohi da gwamna janar daga hannun sarauniyar Ingila, ya mayar hannun firimiyoyi da firaminista. Sannan ya sauya sunan muƙamin gwamna janar zuwa shugaban ƙasa. Haka kuma sabon kundin tsarin mulkin ya soke damar ɗaukaka ƙara daga Kotun Ƙolin Najeriya zuwa Kwamitin Shari'a na Majalisar Sarauniyar Ingila. Daga nan Kotun Ƙolin ƙasa ta zama daga ita sai Allah ya isa. Duk da yake hakan ya yi wa 'yan gwagwarmayar 'yancin Najeriya daɗi, 'yan jam'iyyar AG sun yi zargin cewa an yi gaggawar zartar da lamarin ne don hana shugabanninsu da ke tsare a kurkuku ɗaukaka ƙara zuwa Ingila. Daga batun tsarin mulki sai kuma na sarauta. A ranar 8 ga watan Oktoba 1963, Allah ya yi wa Sarkin Kano Muhammadu Inuwa rasuwa bayan shafe watanni 6 bisa sarauta. Muhammadu Inuwa, wanda ya gaji Sarki Sanusi Murabus a watan Afrilun 1963. An haife shi ne a shekarar 1900 daidai, kuma ya yi karatu na addinin Musulunci. Marigayin ƙani ne ga Sarkin Kano Abdullahi Bayero, wato baffa ne ga tsohon Sarki Sanusi. A shekarar 1927 ya zama Turakin Kano har zuwa 1937, lokacin da aka mayar da shi Galadiman Kano, hakimin Dawakin Kudu. A 1944 ya zama ɗan majalisar sarki, kuma tun daga 1952 har zuwa 1963 ya zama wakilin mazaɓar Dawakin Kudu a Majalisar Dokokin Jihar Arewa. Ya je Birtaniya bisa tallafin British Council, kuma an ba shi lambar girma ta MBE a shekarar 1957. Tun a lokacin da aka naɗa shi sarki yake fama da rashin lafiya har Allah ya karɓi ransa. An binne shi a fadar Nasarawa da ke Kano, kusa da kaburburan mahaifinsa, Sarkin Kano Abbas, da kuma ɗan uwansa Sarki Abdullahi Bayero. A ranar 11 ga Oktoba 1963 aka zaɓi jakadan Najeriya a ƙasar Senegal, Alhaji Ado Bayero, ya zama magajinsa. Sabon sarkin yana da shekara 33 a lokacin, kuma cikin ikon Allah sai da ya yi shekara 51 bisa gadon sarauta. Daga batun sarauta sai kuma na siyasa. A cikin watan Oktoba 1963, jam'iyyun adawa a jihar Arewa, wato NEPU da UMBC, suka dunƙule suka kafa haɗakar Northern Progressive Front (NPF) domin ƙalubalantar jam'iyyar NPC mai mulki. A taron da suka gudanar a Kaduna, an zaɓi Malam Aminu Kano a matsayin shugaban wannan tafiyar, yayin da aka zaɓi Mr. J.S. Tarka ya zama sakatare. Ko da yake wannan ƙawance baya nufin rushe jam'iyyun NEPU da UMBC, amma sun amince su yi aiki tare wurin tsayar da ɗan takara guda a kowane mataki. Wannan kama-kama domin rage tasirin NPC ta nuna yadda adawa tsakanin NPC da sauran jam'iyyu ke ƙara zafafa tun bayan samun 'yancin kai. Daga batun adawar siyasa sai kuma ta addini. A ranar 11 ga watan Nuwamba 1963, matasa masu kishin addini a birnin Kano, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, suka kafa ƙungiyar Fityanul Islam ƙarƙashin jagorancin Malam Mudi Salga. Wannan dai wani ƙoƙari ne Na ƙalubalantar aƙidar Ahmadiyya wacce ta kafa reshe a Kano a shekarar 1962. Haka kuma Fitiyanu tana adawa da sabon tsarin Musulunci da Sardaunan Sokoto Ahmadu Bello ke ƙoƙarin shimfiɗawa a arewacin Najeriya ta hanyar amfani da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam. Malaman dai suna da fahimtar cewa Ahmadu Bello na neman amfani da Jama'atu Nasril Islam a matsayin wata dabara ta ƙoƙarin mayar da su tamkar ma'aikatan gwamnatin NPC don samun ikon sarrafa su da rage musu tasiri a Kano. A don haka aka yi musu Tambarin 'yan adawar NPC masu goyon bayan Sarkin Kano Murabus, Halifan Tijjaniya Muhammadu Sanusi. Da haka shekarar 1963 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1964, za ku ji yadda rikici ya dabaibaye zaɓen majalisar wakilai ta tarayya, wanda ya baiwa Firayim Minista Tafawa Balewa damar sake komawa kan kujerarsa. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara, wanda ke jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya shekarar 1963? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1964.